Assalamu alaikum masu sauraro. A takaitattun labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar Falasɗinawa da ke mulkin zirin Gaza ta amince da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su a wani ɓangare na matakin farko na yarjejeniyar musayar fursunoni, inji wani jami'in Hamas da bai bayyana sunansa ba. Kamfanin dillancin labaran AFP ya bayar da rahoton cewa musanyawar farko ta haɗa da dukkanin mata, yara, tsofaffi da marasa lafiya da ake tsare da su a Gaza. Wani jami'in ƙungiyar Hamas da bai bayyana sunansa ba yana cewa yarjejeniyar tsagaita buɗe wutan zai dogara ne akan Isra'ila ta amince da tsagaita buɗe wuta na dindindin da kuma janyewar dakarunta daga Gaza. Ofishin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ranar Lahadi ya ce Hamas har yanzu ba ta ba da jerin sunayen mutanen da za a sako ba. Rahotannin na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tattaunawa domin cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Qatar. Ku biyo mu da ƙarfe 7:40 agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran.